Na audio gaba ɗaya, tunda ni nake ɗauka da bidiyon da audio gaba ɗaya. To waɗannan dalilan sai suka sa sai na hana recording na master copy. To waɗannan masu kaset sai su je kuma sai su sai ƙwaya ɗaya. In suka siya, sai su je su yi ta bugawa. To Allah ya sani ba na son kowa ya bani ko kwabo, kuma ba na son a bani wata riba, ba na buƙatar komai na daga harkar kaset. Amma ka'idar ita ce, tunda aka bar su su je suna yaɗawa, ka sai kaset ɗin ₦100 rak, ka je ka buga shi ko da guda 10,000 ne, ka je ka ci riba, ba ma son ko kwabo. Amma sharaɗinmu shine kakka rage mana komai a ciki. Idan karatun kaset ɗin awa 1 da rabi ne, zan karatun awa 1 da kwata ne, karka cike mana shi da komai, ko ƙira'a ko karatunmu ko wa'azin wani malami, yadda yake ka bashi, kar ka rage, kar ka ƙara, kar ka yanke mana kaset ya zama kaset ɗinmu awa 1 da kwata. Sai ka ce to tun da haka ne bari ka mai da shi awa 1, ka cire kwata ɗin ka mai da shi awa 1 dai. Muka ce mun hana. Sannan ka samu na'ura wadda za ta ɗauka a ji shi rangaɗaɗau. Waɗannan su ne kaɗan daga sharuɗan da muke gaya musu, sai zama ba su damu ba. Sai mutum ya aiko da ₦50,000 daga Legas ya ce ya zo yana so a ɗaukar mishi kasusuwa. Sai a ɗaukar mishi kasusuwan. A cikin kaset ɗin in an ji lambar wayata ake ji, in ce 069334812. Wannan ita ce lambar mu ta ainihin da'awa. To wannan lamba da zaran mutum ya ji ta sai ya ainihin bugo waya. Da ya bugo waya mai zai faru? Sai ce ala gafarta malam, mun sai kasusuwa a hannun yaranka, amma mafi yawancin kasusuwan ba su da kyau. To a nan yanzu kawai abu mafi kyau da zan yi shine in ce to don Allah ka yi haƙuri. Amma na ce ba yarana ba ne, su masu kaset ɗin sun ce su yarana ne, yanzu na ƙaryata su kenan ko na ba da su? In kuma na ce yarana ne, to yarana duk da taka tsantsan ɗina, yaya babu supervision, yaya babu kula game da ayyukan da suke yi? Mutum ya ware 50,000 ya aiko a ɗaukan mai kasusuwa na bidiyo ya zama suna rawa. Kaga kaset ɗin CD, kaset na CD yana rawa. Ya aka yi CD yake rawa? Shine asalin video image ɗin da aka zuba mai dama yana rawan ne. In ba haka ba CD baya tracking, baya rawa. To ku sai kayan aiki mai kyau, ku gyara. Mun faɗa musu ɗai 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 ɗai, mun tara su, mun faɗa musu a jama'a duk abin da ya kamata a yi an yi. To amma me ya faru? Sai zan akasin haka ne ya faru. Akasin haka ɗin nan da ya faru sai ja mana ainihin matsala mai girma. Wannan matsalar mai girma ita ce sai wasu suka tafi suna ta zargi. Zargin da suke yi shine me? Malam ya buɗe shaguna na siyar da kasusuwa a Zaria, ya zuba yaran shi, yana ainihin karɓan kuɗin mutane, yana hidima ta kasusuwa ba tare da kuma yana yin ayyukan kaset ɗin masu kyau ba. Wannan su ne kalmomin da ba da jima wannan ba wani mutumin Bauchi ya bugo waya har baƙan magana da zagi ya yi mini. Amma iya kalmar da na bashi shine don Allah ya yi haƙuri. To da irin waɗannan abubuwan suka yi yawa, sun ƙi, su kawai kuɗi suke so su samu. Don haka sun ƙi su sai kayan aiki masu kyau, sun ƙi su ji maganganun. Sai na ce to gaba ɗaya na tsayar da duk wani aikin kaset, kuma duk wani abu na resources ɗinmu, littattafanmu, kasusuwanmu na video da na audio suna ƙarƙashin registration ne na Corporate Affairs, wato hukumar kula da haƙoƙin kwafewa da ainihin juyawa da makamantansu na ainihin ƙasa. A matsayin wannan maganar ita ce, duk sanda ka ainihin je kai karambani ka ɗauki kaset ɗinmu ka kai aiki a kan shi, babu shakka in hukuma ta kama ka ta hukunta ka, to kai ka jawo kanka. Don mun ce mun hana kowa. Abin da muka gaya hukumar su ne, duk wanda suka samu yana aikin kaset ɗinmu, in suka kama shi su ce ya ba da takardar izini daga makarantar Darul Hadisi Salafiya Najeriya, tare da sa hannu na ainihin Darakta General na makarantar cewa an yi mishi izini. Duk wanda ke aikin kaset in bai bayar da wannan ba, ko kaset na rediyo ko na CD ko na bidiyo, kowane iri ne, to in aka kama shi kai ya kuka da kowa, ya kuka da kanshi. Sai aka zo aka ce da'awar ba ta yaɗuwa. Muka ce ba aikin ku ba ne, yaɗa da'awar aikin mu ne, don haka ku bari haka muke so ta gudana.
Wannan a taƙaice dangane da abin da ya shafi matsalar kaset kenan. Don haka matsalar kaset mun hana kowa aikinta, kuma hanin haka ake. In ya zama mun ga dacewa da cancantar miwa wani izini, za mu mishi. In ba mu ga dama ba, haƙƙinmu ne. Ba mu ce ba za mu karantar ba, amma kaset kuma namu ne, mallakar mu ce. In baka san ma'anar wannan maganar ba, tafi ka je ka samu lauyanka akan shari'ar Musulunci ya maka bayaninta. Shin akwai hukukun naskhi a cikin addinin Musulunci ko kuwa babu? Amma fa mu ku sani, ba mun saka haƙƙin naskhi ba ne saboda riba ta madda ta kuɗi, saboda wannan ɓarnar da ke biyo baya ce. Kuma su sun nuna maƙaryata ne a cikin neman kuɗin, ba da gaske suke ba. Shine dan me ba za ka gyara aikinka ba ka samu kuɗin da kyau? To kuma ni ɗin nan da ke maganar, Allah ya mallaka mun waɗannan kayan ayyuka a yanzu kaɗai. Kamar yadda na ce, yo yanzu na dawo makarantar, yanzu nake ƙoƙarin in shirya kaza, in shirya kaza. Ni ɗin za a ga nan gaban mun fara aikin da sunan makarantar mu ta Darul Hadith. Don haka in an yi haƙuri a samu, in ko ba a haƙuri ba fa, sai a ragas, sai a biyu babu. Baka zo wurin karatun ba, ka yi fushi tunda an ce ba za ka sai kaset ba. To baka ji a kaset ɗin ba, kuma baka ji a bakin malamin ba. Ina fatar mun gane. Saboda haka matsalar kaset tana nan a yadda take, kun ji, kuma ba za mu karɓi zargi akan haka ba, don ga dalilin da yasa aka kawo zuwa gare ta. Don haka ba za mu karɓi zargi ba, kowane iri ba za mu karɓa ba. Muna nan akan abin da muka faɗi, kuma iyakarta kenan, gaskiya dokin ƙarfe. Ina fata an gane. Sannan akwai wata matsala ita kuma game da ɗalibai, musamman ɗalibai waɗanda muka shawo farkon da a wannan da su. Wasu sun janye daga majalisoshin karatuttukanmu saboda sun ce suna zuwa suna ganin yadda wasu malamai ɗalibai suke samun sakin jiki a wurinsu, amma shi Malam Albani ya ƙi sakar mana jiki. To sai muka ce musu, tukuna ba mu fahimci me kuke nufi da sakin jiki ba. Shin malam baya karantar da ku? Malam na karantarwa. Malam, menene kuke kuka? A'a, duk sanda muke son ganin malam ba za mu gan shi ba. Eh, wannan gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Amma uzurin dama fa malam ya ce bai sadaukar muku da lokacin shi duka ba. Akwai lokutan da kai ɗin nan, kai ma lokacin da harkar ka ta taso za ka tafi aikin ofis, in kafinta ne, in tela ne, in manomi ne, in malam yana neman ka, kai ma bai ganin ka a lokacin. Ina ma'anar haka? Da Malam Albani zai saka karatu a Zaria ƙarfe 8 na ranar Litinin zuwa ƙarfe 2 na azahar, mutum nawa ne za su zo? Ba za a samu 1% ba a Zaria, saboda ranar mai makarantar boko zai tafi, mai haya Islamic zai tafi, mai diploma Arabic Hausa zai tafi, mai gona zai tafi, mai acaɓa zai tafi, tela zai tafi. Ba wanda zai dai sadaukar da lokaci cewa tun da dai malam zai karantar 8 zuwa ƙarfe 2 na ranar Litinin, mu ma bari mu zo. A to shikenan, shi ko malam koyaushe za ka zo. Don haka ko bacci yake yi, ko zama ike yana shaƙatawa da iyalan shi, ko sana'a shi yake, ya bar abin da yake yi ya saurare ka. In ya gama, wannan ma ya zo ya saurare shi. Idan malam ya zo cefa nefa, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kuma sai kowa ya watse. Ba wanda ya san yadda malam zai cefa ne, ba wanda ya san yadda malam zai biya kuɗin hayar gidan shi, ba yadda wanda ya san yadda malam zai biya kuɗin makarantar 'ya'yan shi, ba yadda wanda ya san ya malam zai yi da larura 'ya'yan shi ba su da lafiya, ba yadda wannan kuma ba matsala kowa ba ce. Malam kuma ya san yaya zai ya tafi ta can gefe ya je kuma ya biya buƙatar shi. Mu dai duk sanda muke son shi, malam ya zama standby. To sai na ce ba zan iya wannan ba, ba shi daga cikin ayyukan da na ɗauka. To sai suka ce wannan shine sakin jiki da ba sa samu. Na ɗaya. Na biyu, kun zo wurin malam ya tuna muku wani karatu ya ƙi? A'a, sai dai in ka zo wurin malam da littafi wani lokaci, ala gafata malam, Riyadus Salihin, hadisin nan, sai malam ya ce to je ka ka dawo ƙarfe kaza. Sai kai kuma ka ce to ai ƙarfe kaza ɗin nan kuma kai baka da lokaci. To rana kaza ƙarfe kaza fa, sai ka ce baka da lokaci, kai yanzu ne kake da lokaci. Sai malam ya ce to shi kuma yanzu ga wani aiki ya ne ba zai iya bari ba, yadda kai ma ba za ka iya barin wancan naka ba, to shi ma malam ba zai bari ba. To yanzu kan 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 kenan. Don haka dole shi malam ya bar nashi. Don me? Don kar ka tafi Sokoto ko Birnin Kudu ko Bungudu ko Ƙaraye, ka je kana suka shi cewa yana wulaƙanta ɗalibai, baya sauraron su. Wannan ina fatar an fahimci wannan.
A malam baya sakar wa ɗalibai jiki, in ɗalibai suka zo aron littafi malam ba zai ba su ba. A ba haka take ba. Daga baya ka zo makarantar Malam Albani. Malam Albani littattafan shi da ya tara kakaf na makarantar shi ne ma, ba ma mallakar shi ba ne, ya yi waƙafin su. Ma'ana yau in ya kwanta ya mutu babu gadon littafin shi ko ƙwaya ɗaya, da kaset gaba ɗaya da CD, duk abin da ya shafi waɗannan abubuwan Malam Albani ya sadaukar da su ga makarantar shi da ya kafa, Darul Hadisi Salafiya. Don haka ashe amfanin kowane ɗalibi ne. To amma me yasa za a ce kuma ba za a ba wani aro ba? Ga Al'imamu Ibnul Jama'a ya ce yana daga cikin abin da ake nema ga malami shine in an zo neman aron littafi ya bayar don a fa'idantu. Al'imamun Nawawi ba da ko Sahihul Bukhari, duk littattafan da ya amfani da su a rayuwar shi, ya rubuta mana Arba'una Hadis da Riyadu Salihin da sharhin Sahihu Muslim, duk na aro ne ya aro. Da ya gama dab da ƙarshen rayuwar shi sai ya ɗibe su sai ya mayar da su. To me yasa Albanin nan baya ba da aron littafi, ga littattafan ya tara sun yi mishi yawa? Wallahi dalilin mai sauƙi ne. A da duk wanda ya zo, har sanarwa, yanzu haka ina da kaset wanda shaida ne akan ina karatu a Cikaji, na ce duk wanda yake buƙatar littafi akan wata matsala ya zo ya same ni. Sai dai littattafan ba tare suke wuri guda ba, suna wurare ne mabambanta. Don ka iya zuwa yanzu yanzu ka ce yanzu yanzu kake so, sai in ce maka a'a, waɗannan la daga cikin littattafan da ke Abuja a gidana, don haka bari rana kaza zan je Abuja in dawo, insha Allah na dawo ka zo ka karɓa. Sai ka ce kai yanzu yanzu kake so, in ba baka yanzu yanzu ba za ka ce ka je neman littafin kuma ya ce babu. Wani yaro daga Tudun Jukun ya yi wannan ƙaryar, ya zo neman littafin Gharibul Hadith na Al'imamu Abu Ishaq al-Harbi. Sai na ce mishi to yana Abuja, don haka dawo rana kaza insha Allah zan je Abuja zan taho maka da shi. Sai ce ai shi yanzu yake da buƙata. Sai na ce mishi kana da nisa ne? Sai ce daga nesa ya zo. Daga ina? Sai ce daga Tudun Jukun. Tudun Jukun ɗin nan anguwa ce a nan Zaria. Na ce to yanzu ni Abuja zan tafi in ɗauko maka, wanda ko da yanzu na ce zan je in ɗauko yau dai ba za ka same shi ba. Sai ce to ai shi yanzu ne buƙata ta kama shi. Na ce mishi to gaskiya babu yadda zan iya samo shi yanzu, domin ni ba Annabi Suleimana ba ne, ba ni da ifritun minal jinni, ba ni da allazi indahu ilmun minal kitabi. Don haka ka yi haƙuri. Da ya koma anguwarsu sai je ce wa malaman shi ai ya je wurin Albani, ƙarya ne, ashe bai da littafin. Sai wani malamin shi wanda yana ƙin Albani ni ɗin nan sai ce kaiwa na ƙarya kake, ka ce ka je ka ce ba littafin nan, akwai dai abin da ya faru. Sannan sai ya dariya, sai ya faɗa malamin gaskiyar yadda aka yi. Wallahi malamin nashi yake gayan wannan maganar bakin shi da kunne na. To ku ji wannan, wani zai zo neman littafin, littattafan ba a wuri ɗaya suke ba, a warwatsa suke. Ni kaina yanzu akwai littafin da wallahi yanzu shekara 15 ina neman shi, wallahi ban gan shi ba. Don yanzu ina da wasu littattafai buhu 12, buhun algarara, a rufe suke a ɗaure shekarar su 12. Ba ni da inda zan zazzage su in sa su, suna nan ajiye. To yanzu in littafi ya zan yana cikin wannan, ni kaina in ina nema sai dai fan haƙura, don inda zan zazzage ɗin ma babu. To sai kai ka zo kana nema, sai ya zama wani littafi ne da wani malami a Sheikh Amin Al-Hajj a Jami'a Ummul Qura ya rubuta akan tarihin Annabi Halliru. Yau shekara 15 ina neman littafin, kuma ina da yaƙinin ba ɓataye ba. To ya na iya? Akwai littafin da babban malamin mu Al'allamatul Jazairi mai littafin Minhajul Muslim ya rubuta akan bayanin cewa Jidda ba miƙati ba ce, littafi ne ɗan ƙarami. Har bana a aikin hajji sai da nemi shi alkawarin zan nemi littafin in fassara shi. Ya ce yana jira na baɗi. Ba irin neman da ban yi wa littafin ba, littafin bai kai girman Hisnul Muslim ba. Har yau na nemi littafin na rasa. Na kaɗa na raya a intanet ko wani ya saka shi, na nema ban gani ba. Ni da nake da littafin kenan. To sai wani ya zo yana nema, sai na ce mishi ban gani ba. Sai ce to ai shi yanzu yake da buƙata, to ya zan yi da shi? To sai je ce na je ya hana ni. To in dai wannan zargin ne, ba zan karɓi zargi akan haka ba, kuma ba zan karɓi na yi kuskure ba, kuma ba zan karɓi nasiha ba. Iyakacin magana kenan. Dan me na ce da awa zan yi yadda zan iya ne, ban ce zan yi duka ba, ban ce zan iya wadatar da kowa da abin da yake so ba. To abin da ya faru kuma game da aron littafi, banda wannan matsalar, ita ce an samu lokutan da in ka zo sai in baka aron littafi, sai aka samu matsala guda biyu, matsala guda biyu ko guda uku.
Matsalar farko ita ce akwai littafin Tabyinul Ajab bima warada fi Fadl Rajab. Wannan littafin ƙwaya uku nake da shi. Al-Imamu Ibn Hajar mai Bulugul Maram ya rubuta shi dangane da bayani akan hadisan ƙarya da suka zo game da falalar watan azumin tsofaffi. Sai na je na ba wani malamin sunna ƙwaya ɗaya kyauta, na sake ba wani kyauta ƙwaya ɗaya. Wannan ƙwaya ɗaya nawa da ya rage, cikin waɗannan malamai sai ce buƙata ta kama shi, yana da buƙatar littafin na amma bai san idda yake ba. Sai na ɗaunawa, sai na bashi aro. Ran nan sai buƙata ta kama ni, sai na je na ce ya bani nawa, sai ce wallahi ya bata. To ina nashi kuma na da? Ya ce shi ma ya bata. To an yi ragas kenan. Shi ma wancan na koma, shi ma bai ga inda ya sa shi ba. Shi kenan sai zama kenan yanzu sai na koma ina kame kame, ina malaman da suka yi hujja da littafin, kamar su malam ainihin Abdulsalam Khidir a cikin littafin shi a Sunan wal Mubtadi'at. Sai ina tsuntsunto abubuwan da Ibnu Hajar ya faɗi, don littafin kwafi uku duk sun batar da shi. To aje wannan ba aro ba ma kenan asali, sai da na ba su sannan na bayar, kuma nasu ya bata, nawa ma ya bata, an yi can garas. Eh, to wani na bashi aron littafi, shi kuma sai da littafin shafuffuka sun fi 20 kace-kace da biro haka. Sai ce wa wallahi yashi ce ta ɗauka ta yi wasa, bai sani ba. Na ce to Allah ya kiyaye. To mafi haushi shine na ba aron wani littafi, sai je sai siyar da littafin. Da ya siyar da littafin sai ya dawo. Ran nan muna magana kawai sai wani ya zo ya, na ce mishi ya kawo min littafi na, sai ya ce a'a, ya kawo mini ai. Ku ji fa, ya ce a'a, ya kawo mini. To dan adam ne ni, ta yi ya kawo na manta. Don haka shikenan. To yanzu abin da za a yi, a bar maganar. Ran nan sai wani ya ɗauko littafin sai ya zo ya nemi tambaya da shi. To ina da wasu alamomi da nake wa littattafai na, ba sai na gaya maka ba, wannan sirri na ne. Don haka kawai sai na buɗa, sai na ga littafin haka, sai ne bakan ban ce komai ba. Sai ya ci gaba da tambayar shi mai tambaya. Da ya gama tambayar shi sai na ce to yanzu abin da za a yi, don Allah ina ka samu littafin nan? Sai ya ce wane ne ya siyar mai. Nawa ya siyar maka? Kaza. Sai na ce to shikenan, wani abu ne? Na ce a ba komi. Sai na kira shi, sai na ce mishi ga wane ya ce ka siyar mai littafi. Ya ce a shi ya kawo min littafi. Na ce to shikenan, yanzu ka zo bayan magariba. A nan gaban masallacin nan na haɗa wanda na ba aran da wanda ya siya, shi kuma na sa ya zo da littafin. Sai ya ce wallahi ya shafa'a ni. Na ce to za ka yi shafa'i a lahira kenan, ya shafa'a. Kun ji. To daga wannan rana sai na ce wallahi ba matsalar dariya ba ce, abar takaici ce. Littattafan suna nan yanzu zankame, duk wanda na gama buƙata da shi na aje shi a kanta, sai dai ka jinna hujja da shi. Kana buƙata in ka zo sai in ce ga tabarma na a ƙofar ofis, sai in zaro maka ka karanta ka bani abuna, duk buƙatar ka. Sai in ce ba zan baka aro ba. Don manufar da ta sa na tara su jama'a, na ƙi cin mai daɗi, na ƙi shan mai daɗi, na ƙi sa mai daɗi, ni da 'ya'yana da matana muka sadaukar gaba ɗaya mu tara waɗannan littafan. Kuma wallahi Allah ya ji kan Alhaji Haruna Danja, billahi allazi la ilaha illa huwa, fikirar Alhaji Haruna Danja ce nake son rayawa. Jama'a mun gane da kyau? Allah ya ji kan Alhaji Haruna Danja. Fikira, tunanin shawarar Alhaji Haruna Danja ce, wallahi tun ina saurayi na ji labarinta nake son raya ta. Mecece shawarar tashi? Alhaji Haruna Danja ne aka tara malamai aka yi wa'azi a garin nan namu na Zaria. Ya ji malamai na hujja da manya-manyan littattafai, sai ya kira manyan malamai lokacin ya ce ku zo, waɗannan littattafan a ina za a samo su? Aka ce sai an je Makka. Ya ce to za ku wuce gaba, za mu je Makka, za a yi jirgin sama guda, za a zo da su Zariya nan, 'ya'yanmu su karanta a Zariyan nan, mu ma mu ji ɗanmu a Zariya yana cewa juzu'i kaza shafi kaza, juzu'i kaza shafi kaza. Ya ce abin da yake buri kenan. Alhaji Harun Danja bai samu ƙarasa isar da wannan manufar ba sai Allah ya ɗauki ran shi. To mu da aka yi tarbiyyar mu a sunna, malaman mu sun ce in aka ji mutumin kirki yana da buri sai ya mutu burin bai yi ba, to sai wani ya tashi ya ce zai yi ƙoƙarin cika burin. Shine kuka ga aikin Imamul Bukhari. Imamul Bukhari malamin shi Aliyu ibn Abdullahi ibn al-Madini cewa ike da a ce zan daɗe a duniya irin daɗewar da na yau a baya, da sai na tattara hadisai sahihai na ware, na kuma ware hadisai ingantattu. Ina fata an gane abin da al-Imam al-Bukhari yake faɗi kenan. To me ya faru?
Al-Imam al-Bukhari ya kwanta ya rasu, al-Imam Ibn al-Madini ya kwanta ya rasu, bai samu damar yin wannan aiki na warewa ba ko kuma bayyana matsayin kowane ingantaccen hadisi ko mara inganci. Ɗalibin shi wannan maganar ta shige shi, da ya taso sai ya ce shi ko sai ya cika ta. Gashi nan cikatan da ya da izinin Allah ita ta ja maka samu Sahihul Bukhari, asahhu kitabin ba'da kitabillahi alal itlaq, sahihuhu ba'da al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi al-mu'awwalu, kitabu sayyidil wara wa dhabu anhu bima yaquluhu al-kadhdhab. Abdullahi Gwandu haka ya faɗi a cikin Sirajul Qari. Idan jama'a sun fahimci wannan da kyau, da na taso ni ɗan talaka ne, ban isa in yi gogayya da mutum irin Haruna Ɗanja ba, ni kuma talaka ne, amma sai na ce wannan manufar tashi mai kyau, ni ko zan ta tara littafai ina karantawa, kuma ɗalibai za mu hutar da su game da wannan matsalar. Da sadda na taso ina ɗalibin ina koyon karatun, in aka yi mana hujja da littafi sai mun tafi gidan Malam Aminu Dini, sai mun tafi Jami'ar Bayero, mun je mun kwana. A lokacin akwai library a nan Ƙofar Doka wajen Fire Brigade, katon library ne cike da manya-manyan littattafai, sai mun je mun wuni. Daga baya suka zo aka sace mafi yawancin littattafan. Sai zama to alhamdulillahi muna nan muna tara littattafai, muna nan muna tara littattafai, har malaman Center for Islamic Legal Studies suka kira ni, suka yi mini izinin duk littafin da nake son in karanta ga library na in zo in shiga, ni dan wurin ne, ni nasu ne. Suka yi min wannan izinin da rijista da su da ma'aikatan gurin. Wannan karama suka yi min. Sai na ce to in har an gane muhimmancin manufata, me yasa ni ma kuma ba zan yi wani abu wanda ni ma wasu za su samu sauƙi ba? Shine waɗannan littafan ne ta tara su. Sakamakon tara littafan nan ne kuɗin in na samu in sa sutura mai kyau, ko in hau mota mai kyau, ko in gina gida, ko in yi kaza, duk ya gagara. Waɗannan littafan suka taru. Sai kuma muka ce wa ɗalibai su yi ƙoƙari su gina idda za a zuba littafan nan don kowa ya amfana. Suka kasa. To sai zama nan na kama ɗaki, nan na kama ɗaki, nan na zuba waɗannan, nan na zuba waɗannan. To in ka zo duk don muna son manufar ta tabbata, ba za mu yi fushi ba, don aikin Allah ne. Sai mu ce ga tabarma nan an shimfiɗa, ga ruwan sanyi in za ka sha, wanne littafi kake buƙata? In ka faɗa, in ba shi a nan, sai mu ce za a zo maka da shi in Allah so. In aka sa maka rana ka zo, sai a ɗauko maka, to zauna ka karanta. Idan muna da photostatin machine, a yi maka photocopy. In ba mu da shi, mu ce to ka yi haƙuri ka kwafe. Sai muka hana aro. To sai kuma ana ƙunƙuni wannan shi ma ɗalibai sai suka ce wannan ma rashin sakin jiki ne, ai yanzu da ka tafi wurin malam wane, da ka je wurin malam wane, zai ɗibi littattafan ya baka. Amma duk waɗannan malaman da ake faɗi, ban rage muku ko ɗaya ba. Ku je ku samu littattafan nasu nawa ne ɗaliban Ahli Sunna suka nakasa. Malam Abdul Wahab ne a Kano da Malam Sa'idu Mai Kwano a Gusau. Ku je ku samu yadda ɗaliban suka nakasa musu littattafan. Ka je ka samu Malam Abdulwahab da littafi mujalladi 30, an sassace wasu daga ciki, kuma ba sata ba, ɗaliban ya ba aro, sai su kawo kasuwar Kurmi su saya su sayar. Ni da kaina na sha gani a kasuwar Kurmi ga littafin Abu Abdullahi Abdulwahab Ibnu Abdullahi da stamp ɗin shi. Yaya aka yi? A wani ɗalibi ne ka aka siyar, ya ba su aro ɗin, shi da suke yabo ɗin shi mai ba da aron. Je ka samu Malam Sa'idu Mai Kwano a garin Gusau, babban malamin Ahlus Sunna ne, malamin hadisi. Littattafan shi kafin ya dawo daga Makka da Madina karatu, ya tara littattafai ɗaki-ɗaki, sai ya ce ɗalibai su ta ɗiba suna karantawa, su ta ara. Da ya dawo nemi haɗa rabin littattafan ya kasa, 1/5 na littattafan ya kasa, duk littattafan an tsintsinka mishi su. Sai ce littafi kaza sai na sake sai. Duk sanda muka haɗu Maka Madina sai ce kaga littafin nan sai na sake sai, ɗalibai sun ɓata min da juzu'i na 7 da na 8, sun ara sun ƙi dawowar. To shi yasa sai na ce to ai ba dole ba ne. Dan me dole ne? In dai sai na yi yadda suka yi ne din aka nakasa su, wanda su ma yanzu sun daina. Sannan ɗalibai za su ce to ina da sakar musu jiki, to ba zan yi ba. Don haka zan yi ne gwargwadon yadda zan iya. In ka zo da littafi in biya maka, inda lokaci in biya maka, in ba lokaci in ce je ka dawo. In ka zo neman bayanin littafi, inda shi in ce zauna ga wurina, ga ruwan sanyi a kawo maka, ga littafin karanta. In za a tafi sallah ka dawo da shi a mayar, in an dawo sallah ka dawo. Kullum in za ka yi haka ba za mu hana ka ba, amma ka ara ka tafi da shi a'a, dan in ka tafi da shi ya bata kenan har abada, kai ba za ka amfana ba kuma wani ba zai amfana ba. Ku je ku saurari kaset ɗina na karatun littafin Asarimul Battar. Na zo muku da thesis ɗin Professor Bilal Phillips, The Exorcist Tradition in Islam. Ruƙuya a musulunci, Da Turanci ya rubuta shi. Nan na zo da shi, na ce 'yan boko su nemi littafin nan su abin nan ko wane tudu wane gangare. Ni na arawa wani na manta, zuwa ya ɗauka, ban san yadda aka yi ba. Na rantse da Allah, har sai da na kai ina zaton ko sace mini aka yi, amma sai na ce zaton nan bai halatta ba, ban taɓa furta ba, sai na ja baki na ne shiru. Na nemi littafin nan ƙas da bis na rasa. Ashe wani ne ko na ba aro ko kuma ya zo ya ɗauka, sai je kawai sai danƙa wani. Yana yin thesis ɗin shi a nan ABU, yana masters akan ainihin ruƙuya. Sai ce mishi gashi nan ya ba shi aron shi har zuwa shekara guda. Ran nan sai wani ɗalibi na da ke yin thesis ɗin shi shi ma a nan ABU, sai suka taho gaishe ni. Shi mutumin Mangu ne ta jihar Plateau. Sai suka taho tare da wannan mai yin thesis akan ruƙuya. Shi kenan sai ya ce ai shi thesis ɗin shi akan ruƙuya ike yi. Sarab sai na ce mishi, ka samu littafin The Exorcist Tradition in Islam na Bilal Philips? Sai ce ya samu. Ka samu littafin The Jinn na Ibn Taymiyya? Ya ce ya samu. Ka samu littafin Ashkar? Duk na fafaɗa mishi na Turanci, ya ce ya samu. Sai na ce amma ya ka samu na Bilal Philips? Dan yana da wahala. Ya ka samu? Sai ya ce a'a, wani ne wane ya ba shi aro, ya ce gashi nan shekara guda. Kai tsaye sai na ce mai wani mai jan bango naɗe da leda, a bayan shi an rubuta 4,500, ce. Sai na ce nawa ne, ka kawo min shi. Kawai haka na ce. Na rantse da Allah da babu wani abun bautawa sai shi. Yau wannan maganar wata 2 da faruwarta, a nan ofis ina aka yi ta. Bawan Allah ne ya tafi cikin Zari ya je ɗauko min littafin nan ya kawo. Na ce ka gama buƙatar? Ya ce ya gama. Na ce to shi kenan, binciken yaya aka yi wannan tsakanin kai da shi ne. Littafin ƙwaya ɗaya ne muke da shi fa, amma kun ga yadda kuma ya je ya ba wani, shi kuma wani ya gama buƙatar shi, amma tunda an ce mai ya zaunar da shi.